Rarara, rahin kuɗi yayi yawa, ga kuma matsalar rahin abinci. Wani Allah me kawo wannan matsala?
Sanadiyar kulle boda.
Sai kuma ga matsalar tsaro kuma sai kai mutane ake yi. Me kuma ya kawo wannan ita ma?
Sanadiyar kulle boda.
A wai duk sanadiyar kula boda ne? To waye kula bodar ma tukunna?
Buhari ya kulle boda.
To ba jam'iyyar ku bace ne, me yasa zaka faɗa haka?
Yi gaura a cikin ta datunan ta kashe.
Jam'iyyar malaman da aka ce ko da yaushe zaka je ka same su suna karatu, ita ɗin ka fita daga ciki.
Karatun ƙarya suke ta yi, mu nan sai mu ɗauke shi da gaske, yanzu mun san wannan.
Karatun ƙarya kuma? Aka ce Buhari kullum ya yi wata karatun daga nasu kulhuwa har bakar yake kayi.
Kulhu ma bai iya ba.
Ha? Ko kulhuwan bai iya ba? Kenan yi me kake nufi in zai sallah iya kula uzai yake tsayawa?
Kula uzin yake.
Kai, to yanzu da suwa kake tare a cikin su kenan, suwa ka zaɓe?
Dan wani shaidar mai kilishi, yawancin naman ba na ƙwarai ba ne.
Kamar ya, me kake nufi?
Na daina shiga motar haya ba bayan ban riƙi cikin tasha ba.
Kana nufin da ya ba wani abin kirki da suke yi? To Buhari ka ji ba abin da yake faɗi.
Ku je ku gaya ma 'yan Najeriya ina lantarki yake, ina layin dogo yake, ina hanyoyin da suke. Ku tambaye waɗanda suka wuce baya, suna nan da ransu da lafiyarsu.
Rara, to da alamun fa Buhari ya ja huyi dan ka ji maganar da ya faɗa.
Inda ta gaida Aisha.